Gwamnatin ƙasar Dubai ta ci nasarar cafke wasu manya-manyan mutane waɗanda suke ɗaukar nauyin rundunar Boko Haram. Ƙwararren ɗan sanda mai bincike akan manyan laifuka da miyagun ayyuka tare da harhaɗa bayanan sirri, Datti Datti, wanda aka fi sani da Datti Assalafi, ya rubuta a shafin sada zumunta, yaƙi da ta'addancin Boko Haram. Abin mamaki, gwamnatin ƙasar Dubai ta kama wasu 'yan Najeriya mutum shida waɗanda kotun Dubai ta same su da laifin ɗaukar nauyin ta'addancin Boko Haram, sannan ta zartar musu da hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari. Mutanen suna sana'ar canjin kuɗi, suna bin wasu hanyoyi daga can Dubai su tura maƙudan kuɗi zuwa Najeriya, inda yake isa har zuwa ga ƙungiyar Boko Haram. Ba a fitar da sunayen 'yan ta'addan ba ga 'yan jaridu, amma 'yan uwansu sun ce wai ƙarya da sharri aka musu saboda suna sana'ar canjin kuɗi sun tara dukiya. Mai girma gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum Khadimul Islam, ya yaba wa gwamnatin ƙasar Dubai bisa hukuncin da ta zartarwa masu ɗaukar nauyin ta'addanci, wanda biyu daga cikinsu riƙaƙƙun 'yan Boko Haram ne. Sannan gwamna Zulum ya buƙaci gwamnatin Najeriya da ta yi ƙoƙarin tura wakilai daga nan Najeriya, waɗanda suka haɗa da wakilai daga ma'aikatar shari'a, hukumar tattara bayanan sirrin tsaro na ƙasa NIA, hukumar tattara bayanan sirrin tsaro na rundunar sojin Najeriya DIA, wakilai daga rundunar sojin haɗin gwiwa na ƙasashen da ke iyaka da tafkin Chadi MNJTF, wakilai daga ƙungiyar tattalin arzikin yammacin nahiyar Afirka ECOWAS ɓangaren da ke lura da ɗaukar nauyin ta'addanci domin su je ƙasar Dubai. Gwamna Zulum ya ce gwamnatin Najeriya ta haɗa wannan wakilai ta tura su ƙasar Dubai su yi aiki da gwamnatin Dubai wajen sake gano wasu maciya amana da suke taimakon ƙungiyar Boko Haram. Tun bayan ɗaukar makami da Boko Haram suka yi a shekara ta 2009, akwai manyan attajirai 'yan Boko Haram waɗanda suka gudu ƙasashe kamar Sudan, Libya, China, Dubai, Algeria, Nijar da sauransu. Manyan 'yan kasuwa ne kuma 'yan Boko Haram da suke taimakawa ƙungiyar da maƙudan kuɗaɗe har zuwa yau. Muna da cikakken bayanan sirri akan wasunsu wallahi har da contact ɗinsu. Watanni kamar 3 da suka gabata akwai wani attajirin ɗan Boko Haram da muke bin diddiginsa. An gan shi a yankin jihar Neja inda Shekau ya kafa sabon sansani don faɗaɗa ayyukansa na ta'addanci. Gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari sai ta ƙara himma domin 'yan ta'adda suna ci gaba da baza wakilansu a sassan Najeriya, kuma suna da 'yan kasuwa attajirai a cikinsu da suke taimakon ƙungiyar. Akwai matsala da muke fuskanta na rashin kayan aiki, rashin kulawa da 'yan leƙen asiri da ɗaukar nauyinsu. Wannan matsala ce da duk wanda yake cikin sistem ɗin ya san akwai shi. Kullum ina cewa ba ƙaramin koma baya ba ne da kuma babban abin kunya a ce 'yan ta'adda za su tsara ta'addanci daga cikin jeji, su shigo da makamai sannan su tura wakilansu cikin Najeriya jami'an sirri ba su samu wannan bayanan ba. Wanda a wani lokacin ma 'yan jarida sukan riga jami'an gwamnati samun bayanan sirrin tsaro. Wannan abin baƙin ciki ne kuma laifin masu iko da tsaron ƙasar ne. Allah ya kai damo ga harawa, masu karin magana suka ce ko bai ci ba zai yi barna. Muna roƙon Allah ya ci gaba da tona asirin maciya amanar tsaron Najeriya da waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addancin Boko Haram. Amin ya hayyu ya qayyum. Daga ƙwararren ɗan sanda mai bincike akan manyan laifuffuka da miyagun ayyuka tare da harhaɗa bayanan sirri, wato Datti As-Salafi. Menene ra'ayinku sannan me kuke gani game da wannan lamari? Shin waɗannan gaggan 'yan kasuwa sharri aka yi musu kamar yadda suka yi faɗi? Sannan me kuke gani game da abin da gwamna ya nema daga gwamnati? Kuna ganin wannan ƙuduri zai ci ko a'a? Wane shawarwari kuke da su waɗanda za ku bai wa gwamnatin Najeriya domin ganin an shawo ƙarshen matsalar Boko Haram a ƙasarmu Najeriya? Muna jiran amsoshinku da shawarwarinku a ƙarƙashin comment. Ya kai mai kallo, ina ƙara faɗakar da kai cewa idan kai baƙo ne a wannan tasha, ka tabbatar ka danna subscriber sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za mu riƙa sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri.